Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 11. Amma nake ganin kamar baka mata komai ba don na ga da kayanka a jikinka, ita ma haka. Taɓe baki yayi ya ce, ai kin san ni idan na je sai na ce ta je ta yi wanka, ita kuma idan ta shiga kin san jimawa take yi. To ta fito kenan na fusgo ta kika shigo. Hadim ta ce, au gashi nan jimawan nata ya mana rana. Ba don haka ba da na san turmi da taɓarya zan tadda ku, wanda na san mutuwata kawai zan gani. Ta faɗi haka cikin yarda da mijin nata don ta gama yarda da shi. Ta ce, au. Na manta fa, ai yau za ta gama period ɗin ma. Mu je idan za ka iya sai na raka ka ka zo a dace. Shi ko zuciyarsa fal murna zai so hakan, amma a fili ya ce, ke bar shi sai gobe, bacci nake ji, ga gobe muna da meeting a club. Ta ce, shi kenan, da safen za ka iya yi ai. Bai ji daɗin hakan ba, ya so a ce ta nace sai ya je ya kwashi bonus. Ta ce, mu kwanta, kana da meeting, ni ma gidan Habiba zan je gobe don ba zan raka ka meeting ba, za ta min lalle. Tom ya ce a daƙile don bai so hakan ba, ya ja ta suka kwanta. A ɓangaren Fandau kuma sun fita ta ja bargo, sai dai me, wani azababben ciwon mara ta ji. Hannunta ta ɗaura a marin take ta juya kai, sai dai abin bai wani jima ba ya dame ta ciwon, nan take wani bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Su Nabil an sha ado cikin shigansu kamar kullum iri ɗaya suka fito saƙale da hannun juna. Nabil ya juya ya ce, my one, ba za mu tafi da direba ba saboda yau ni nake son samun ladan zumunci. Dariya ta yi ta ce, kai kam ai ba ka gajiya da tuƙi. Ya ce, musamman idan gani ga my one ne ba, tana min wannan murmushin nata mai tsada. Ai ji nake kamar na saki kan mota. Dariya ta yi ta daki bayansa da bayan hannunta ta ce, ka ji ka ko? Ya ce, da faɗan gaskiya ko? Suka shiga motan suka danna security gate ɗin ya buɗe suka fita. Suna cikin tafiya wayan Nabil ya yi ƙara, yana dubawa ya ga rigimammiya ce, wato Inna Zainabu. Danja kenan wutanki a baya. Gefe ya samu ya yi fakin. Bai ƙarasa yin fakin ɗin ba har wayar ya katse. Yanayin yanda fuskarsa ya yi ne ya sa Hadim gane akwai damuwa. Kiran ne ya sake shigowa a karo na biyu. Hadim ce ta sa hannunta ta ɗauki wayan don ganin waye. Ganin Inna Zainabu ya sa Hadim saurin kallon Nabil cikin faɗuwar gaba, da sauri ta miƙa masa wayan ta ce, ka ɗaga, idan baka ɗauka ba wani laifin ne. Dafa kansa ya yi cikin darura. Hadim ganin kiran zai tsinke kuma wani masifa zai ja masu ya sa ta yi saurin ɗagawa. Muryar Inna ta ji tana cewa, kai dai Moddu ba za a kira ka sau ɗaya ka ɗauka ba ko? Cikin ladabi Hadim ta ce, Inna ni ce, ina kwana? Cikin karaji da faɗa Inna ta ce, lallai yarinyar nan, ke me yasa wani lokacin baki da tarbiyya ne? Wayanki na kira? Da sauri Hadim ta girgiza kai kamar tana gabanta ta ce, a'a. Inna ta ce, da da ke nake son magana ai ina da nambar ki, da ke zan kira za ki ɗaga min wani waya ki ce ina kwana. Da kina da tarbiyya gaisuwar me ya hana ki ki kira ki gaishe ni? Wata nawa za ki yi ba ki kira ni ba, don haka ba ni wanda nake son magana da shi. A hankali Hadim ta cire wayan daga kunnenta ta miƙa wa Nabil da duk yana jin me suke faɗa. Ya karɓa ya ce, Inna ina kwana? Ta ce, ka bari idan kana son jin na kwana lafiya ka kira ni, amma ni yanzu na kira ka ne na gaya maka su Yasmin za su zo hutu, ka sa a ba su kuɗin jirgi da na sayayya.
Ko don wajen su shida ne har da Meram, ita ma ta gama Indiya ɗin ta zo gida gaba ɗaya. Ya ce, "Eh, Wakil ya gaya min." Ta ce, "To za ka ga Meram ta yi kyau idan kyau kake so, ina son kafin ta zo ku daidaita kanku. Ka ji?" Ya ce, "Haba Inna. Na yi yaya da ɗan uwana kuma ƙanin abokina da yake son Meram tun tana yarinya. Haba Inna, ba girma ba ne ba." Inna Zainabu ta ce, "Ka ja bakinka. Kai wani girma gare ka? Girman da ko ƙwai ba ka ajiye ba? Shi kenan tsaya wasa, ko ba Meram ba ma zan samo maka mata in dai lokaci ya yi." Tana gama faɗan haka ta kashe wayarta. Nabil ya juya ya kalli Hadim, ita ma shi take kallo. Hadim ta ce, "Allah yanzu matan nan ba za ta bari mu zauna lafiya a gidan aurenmu ba. Ni da nake da ajiya a gidan za ta turo min waɗannan yaran nata masu shegen sa ido, ya za mu yi da wannan yarinyar kenan?" Nabil ya ce, "Hana su shiga ɓangaren kawai za mu yi." Ta ce, "Kai ma ka san ba za su hannu ba, tun ba wannan Meram ɗin ba mai zubin ƙwailaye, ita a dole 'yar boko." Dariya Nabil ya yi ya ce, "Wannan ai ko zubin ƙwailan ba ta samu ba, shi ma Wakil duk ga manyan babies a gari me ya gani a jikinta?" Hadim ta yi dariya ta ce, "Ai ni inda ita ɗin ma ta baka, wallahi ba zan damu ba yadda ban damu da waccan kucakar ba. Sai dai kawai bana son jin kunya ne a wajen ƙawayena don na san za a kira ta kishiyata, hakan shi ne babban abin kunya a wajena." Nabil kallonta kawai ya yi ya kunna mota ya ja, a zuciyarsa yana ayyanawa, anya soyayyar Hadim gaskiya ne? Ya fara shakkun hakan tun da sanda ta cusa masa auren Fandau. A ƙofar gidan Dr. Muktar ya sauke ta. Ya zauna har ta fito ya ce, "Ki gaida mamata da Didi." Ta ce, "Tom, ba za ka shiga ba ne ba?" Ya ce, "Eh, zan yi late. Sai na zo, ki kular min da kanki, I love you." Zagayowa ta yi ta yi kissing ɗinsa dukka kumatunsa ta ce, "I love you too much, my star." Murmushi ya yi ya shafo kumatunta ya ce, "Allah ya bar min ke. Kina cikin aikina." Ya ja tana tsaye ta ɗaga masa hannu har ya yi nisa sannan ta nufi gidan. Shi ko Nabil da ya kwana a ransa da safe za ta raka shi gun Fandau, amma da safen ba ta yi magana ba. Ga shi ya yi mugun sawa a ransa, surorinta kawai yake gani a ransa, bai san sanda ya ɗauki wayansa ya yi kiran ogansu ba ya ce ya masa alfarma ba zai samu daman zaman meeting ɗin ba. Ai ko ogan bai ji daɗi ba don Nabil shi ke komai a wajen, amma haka ogan ya haƙura don ba a tursasa Nabil. Yana kashe wayan ya yi murmushi a fili ya ce, "Ina da bonus kenan." Cikin farin ciki yake tuƙin har ya ƙarasa bridge inda gidansa yake. Ita ko Fandau kayanta ta tattaro set uku za ta wanke don Hadim ta ce ta daina tara musu kayan wanki. Diririniya ta yi ta yi don injin wankin ta yi taƙi ya ƙi yi. Daga ita sai wani ɗan towel guntu ko rabin cinyarta bai kai ba. A fili ta ce, "Kai ma wannan injin ɗan rainin hankali, kar ka juya ɗin mana. Ba ni da hannu?" Kawai sai sunkuyawa ta yi ta fara gurzar kayanta tana rera waƙarta cikin harshenta na Kanuri. Nabil da ya shigo bai ganta ba, yana kasa kunne ya jiyo wani zazzaƙan murya a bathroom ɗin, bai san ya aka yi ba, shi dai kawai ganin kansa ya yi a toilet ɗin. Ya jinginar da gefen jikinsa a jikin bango, ya ɗaga ƙafansa ɗaya ya ɗaura a kan wani ɗan dakali ya harɗe hannuwa. Kawai ya tsaya yana ta kallo sai faman lumshe ido yake. Yanayin yadda ta yi tsugunnon wankin komai na jikinta yana girgizawa, musamman yadda hips ɗinta ya fi girgiza. Kallon mara dauriya kawai yake mata don gangan jikinsa Sai ingiza sa yake yi zuwa gare ta. Ita ko Fandau da ta fara jin ƙamshin sanyayyen turarensa ba ta ɗauka shi ba ne, a zatonta ko tun na jiya ne da ya yi wanka bai gama fita ba. Ta rasa wane irin turare ne mai azaban ƙamshi, duk kayanta yanzu ƙamshin suke, ko ta wanke sai ta ji. Zuciya ɗaya ta matse kaya za ta ajiye gun da ake ajiyewa ta ci karo da mutum, da sauri ta ja da baya, tsabar tsorata da ta yi ba ta san sanda guntun towel ɗinta da ta ɗaura ya faɗi ƙasa ba, ga shi dama ba komai a jikinta. Ihu ta yi ta yi sauri tsugunnawa tana ɗaukan towel ɗin. Sauri ya yi ya riga ta ɗauka ya cilla a saman shaya ya ce, "Hauka za ki min? Kina min ihu kan wanne dalili? Ko da yake kin ga maye ko? Wanda ya fi kura iya maita." Da sauri ta girgiza masa kai. Ya ce, "Bari ma na tambaye ki, ba ki iya kunna inji ɗin ba ne ba kike mana jagwalgwalo a toilet? Wato za ki ɓata mana gida da ƙazanta kafin lokacin tafiyarki ya yi ko?" Ta girgiza kai alaman a'a. "Magana nake miki," ya daka mata tsawa. Murya na rawa ta ce, "A'a, na kunna ne ya ƙi yi." Ya ce, "Hana ki shiga sauran banɗakunan aka yi? Duk abin da yake ɓangaren nan za ki iya amfani da shi, ko ɗakin inda kika ga dama za ki canja." Ta ce, "To ka yi haƙuri." Don ta gaji da tsugunno, ga ba ta son ta tashi ya ganta a haka. Ya ce, "Na ji, don me kika yi ihu da kika gan ni?" Shiru ta yi. Ya ce, "Ba da ke nake ba?" Ta ce, "Ka yi haƙuri, tsorata na yi." Ya ce, "Eh, ga zaki ga kura ga maye, ga wanda ya fi maye iya maita har gurnani yake ko?" Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba." Ya ce, "A wannan karon ba zan haƙura ba har sai kin yi tsallen kwaɗo." Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi da dara-daran idonta. Ya ce, "Daina kallona da wannan shegun idanun naki. Kin ɗauka zan ji tsoron su ne? Tashi ki yi abin da na sa ki." Ta ce, "Ban iya ba fa." Ta ba shi amsa. Ya ce, "Yau za ki iya. Tashi mu je ɗaki, duk girman ɗakin nan yau sai kin zagaye shi sau uku." Wani irin tsawa ya daka mata yanda ya razana mata. Ba kaya a jikinta, ba ta san sanda ta tashi tsaye ba. Hannunta biyu ta kare ƙirjinta da shi ganin ya fi kallon wajen. Nuna mata ƙofa ya yi ya ce, "Tom, wuce." Simi-simi ta wuce. Shi ko suman tsaye ya yi ganin yadda hips ɗinta yake kaɗawa. Ta iya juya su sosai. Ya jinjina wa hannunsa da ya yi jarumta bai janyo ta kamar yadda gangan jikinsa yake ba shi umarni ba. Sai da ya sauke ajiyan zuciya sannan ya bi ta a baya yana kallon tsantsar iya tafiya irin nata wanda ya shaida hakan tun ranar haɗuwarsu na fari. Ya ce, "Yarinyar nan kyau ne kawai Allah bai ba ta ba, da sai na ce ta fi sauran mata komai." A tsakiyar ɗakin ta tsaya, hannu dafe da bums ɗinta. Sai harhaɗa cinyoyi take na kare gabanta. Sai wani hula da yake kanta kawai. Ya ce, "To fara." Cikin tsawon nan tasa ya faɗa, aiko da sauri ta fara duk abin da ba iyawa ta yi ba, idan ta yi ɗaya biyu sai ta faɗi ga santsin tiles. Shi ko banda murmushi ba abin da yake yi, sosai jikinta yake mutuwa, wanda shi ma kan nasa sandan girman yake harbawa. Da ƙarfi ta yi wani faɗuwa sai gashi hulan da yake kanta ya faɗi. Mai zai gani? Kanta ya gani tal-tal kaman glass, sai sheƙi yake ba alamun gashi. Bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba sai gashi a gabanta. Ya ce, "Ke, don uwarki me ya samu kanki?" Da sauri ta fara magana.
Don yadda ya taso a zuciyan nan zai iya yi mata illa. Cikin i'ina ta ce, "Wani magani a banɗaki ne mai hoton mace da gashi a kanta na ɗauka na gashi ne na shafa, sai da na zo wanka na ga gashin duk ya fita." Ta ƙarasa maganan tana matse idonta. Cikin ɓacin rai da mugun haushi ya ce, "To jahila, to man aski ne shine kika damɓara a kanki. To za ki zauna har sai tsawon watanni 3 sannan gashi zai fara fito miki." Cikin matuƙar haushi yake maganan, don yana matuƙar son gashi a jikin mace, shi da yake shirin siyo mata mai da mataji a ɓoye ya kawo mata, don ya san Hadim ba za ta taɓa bata ba tunda ta ce bai shafi aikinsa ba, ya san kishi ne. Ita ko Hadim tana shiga gidan Habiba ta ce, "Allah ya sa kin ɗauko mana lallen, don nawa ya ƙare." Hadim ta ce, "Kuma wane iskanci ne ya hana ki gaya mini tun ina gida sai yanzu da na zo?" Habiba ta ce, "Mai da wuƙan, idan wannan ne bari a ɗan jima kaɗan a tashi yara, yau doctor baya gari. Gidan naki ma za mu kai kwana." Hadim cikin farin ciki ta ce, "Kamar ko kin san yau Chelsea sun suro wai meeting na safe har dare za su riƙe mana mazajen. Bari mu ɗauko yaran sai mu wuce kawai mu yi lalle. Ni yau har wannan gyaran jikin za ki min, wallahi kin iya, my star yana son wannan gyaran." Habiba ta ce, "Ba damuwa, akwai kayan gyaran." Hadim ce take jan su, yaran suna baya Habiba tana gefe. Gate ɗin yana buɗewa tun kafin Hadim ta yi parking idonta ya gane mata motan da Nabil ya fita da shi, ta ce, "To me ya kawo shi gida kuma bayan sai ƙarfe 9 na dare za su fito?" A general parlour suka yada zango, yaran suna ta tsalle don suna son gidan Aunty Mom, haka suke kiran Hadim. Sai da suka yi sallar azahar Hadim ta kira mai aikin gidan ta ɓangaren kicin ta ce, "Ga yara, ku je su dafa abin da suke son ki dafa musu, mu ba yanzu ba." Mai aikin ta amsa da OK, ta ja yaran suka fice. Hadim bata ajiye wayan ba ta ce, "Bari na kira my star na ji me ya kawo motansa gida." Nabil da har lokacin yana faɗan askin kan Fandau, wayan ya yi ringing, yana zarowa ya ga sunan My One. Ya ɗaga ya ce, "Hutawanki lafiya my queen." Ta ce, "Allah ya bar min my prince." Ta ce, "Fasa meeting ɗin kuka yi ne?" Ya ce, "A'a, mun ɗan fito hutu ne. Kunna wayan ya aka yi?" Ta ce, "To ya na ga motanka da ka tafi da shi a gida?" Da sauri ya ce, "Gida kuma?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ya aka yi kika sani?" Zuciya ɗaya ta ce, "Ina gidan fa." Hannunsa ne ya fara karkarwa, ya buɗe baki amma ya ji maganan ma ya gagara. Dabara ya faɗo masa ya ce, "Ok, mun zo da Amjad ne shine muka fita da nasa na bar nawa." Ta ce, "Ok, ai mun zo ne da Habiba da yaran, kwana ma suka kawo mana." Ya ce, "Ok, sai na zo." Ta ce, "Ok my sweet." Yana kashe wayan jiki na rawa ya tashi ya fita babban falo part ɗin Fandau ya canja security ɗin ƙofan, duk da ya san ba lalle ba ne Hadim ta shiga, amma ya yi haka ne saboda tsaro. Ya kalli yadda Fandau take a tsugunne tana nishi na gajiya. Ya ce, "Je ki yi wanka sannan ki samu sabon towel ki ɗaura. Kin san yadda za ki yi da wannan kan naki don ba na son ganinsa mai kama da na tsohon Bayahude. Kar ki ƙara bari na shiga na gan shi, ki wuce ki yi abin da na sa ki, ina jiran ki." Ya faɗa haka yana kwantawa kan gadon yana tunanin me yasa Fandau ta fi sauran matan, me yasa ta fi sauran matan da ya sani ne, ko wannan tsallen kwaɗon don ƙarewa jikinta kallo ya sa ta.
Ba wai mugunta ba. Shi kansa yana mamakin yadda aka yi.